Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu zai mana bayani ne akan yadda mutum zai ɓoye sirrikansa akan account ɗinsa na Facebook. Kamar yadda mutum zai iya ɓoye sirrikansa akan account ɗinsa na Google. Me yasa? Saboda yanayi na wannan zamanin da muke ciki, ko kuma irin yanzu haka yadda mutane irin wajen da lokaci ɗaya za su iya riskar kansu a cikin wata matsala wacce suna buƙatar sai da wayarsu cikin gaggawa. To kuma akwai sirrikansu waɗanda suke cikin wayar wanda zai kasance wani ma idan suka rasa shi, sun rasa shi kenan har abada. Yanzu misali hoto, yanzu hoto yana da cikin abu babban sirri wanda yana da matuƙar amfani, wanda wani idan ya rasa shi to ya rasa shi kenan har abada. To amma insha Allahu a yau bidiyon mu zai nuna mana yadda za mu ɓoye sirrikanmu, misali hoto ko bidiyo, akan account ɗinmu na Facebook cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara.
Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon.
Kai tsaye yanzu kamar yadda kuke gani, mun shigo cikin Facebook, mun buɗe Facebook app ɗinmu na cikin wayarmu. Yanzu misali, yanzu idan ka shigo nan, idan irin za ka ɓoye irin hoto ne ko bidiyo, cikin sauƙi za ka taɓa inda aka rubuta "What's on your mind" ɗin nan, ko kuma ka taɓa inda aka rubuta photo ɗin nan wanda ke gefen hoton da ke kan account ɗinka. Inda dai za ka yi posting a Facebook, kusan kowa ya san yadda ake posting a Facebook. Kawai kana taɓa photo ɗin nan, kana shiga, zai kawo ka inda hotuna da videos na wayarka suke. Kai tsaye za mu zaɓi hoto ko bidiyo a nan. Yanzu misali bari mu zaɓi hotuna kamar guda biyu haka ko uku. Yanzu bari mu zaɓi hotuna nan guda uku. Kawai sai mu zo nan ƙasa mu taɓa next. Muna taɓa next zai kawo mu nan. A nan ne za ka irin zaɓi irin audience haka. Mutane da yawa ba su san yadda za su ɓoye hotunansu a cikin Facebook ba. Kawai kai tsaye, ko da ma mutum irin ya dabarar cewa ya ajiye hotunan shi a Facebook ta zo mai, sai ka ga ya zuba su a Facebook kowa ya gani. To amma ta wannan hanyar kai kaɗai ne kawai za ka ga hotunanka, babu wanda zai gan su. Kai tsaye za ka taɓa ƙasan account, sunan account ɗinka, gashi na rubuta public. Kana taɓa zai buɗo ma waɗannan zaɓuɓɓukan, duk ba ruwanka da su, sai ka taɓa nan inda aka rubuta see more. Kana taɓa zai buɗo ma nan. Kawai za ka ga zaɓin ƙarshe na ƙarshe na ƙasa, za ka ga inda aka rubuta only me. Kawai sai ka zaɓe shi. Kana taɓa only me ɗin nan, shi kenan, yanzu ya kulle wannan posting ɗin da za ka yi. Idan kai posting ɗin, babu wanda zai gani sai kai kaɗai, sai kuma wanda ya san, sai kuma wanda zai iya shiga account ɗinka. Kuma ka ga babu ta yanda za a ce in ma ka bari wani yana shiga ma account, kamar baka san irin ciwon account ɗin naka ba ne, ya riga ya san password ɗinka. In ma wani ya san password ɗinka, kamata ya ka canja. To yanzu kana zaɓar wannan only me ɗin nan, sai ka taɓa post. Kana taɓa post zai uploading ɗin posting ɗin, shikenan zai posting ɗinsu. Yanzu ga su nan hotunan, ga su nan ya riga ya yi posting ɗinsu, ga su nan guda uku. Yanzu waɗannan hotunan babu wanda zai gansu sai ni kaɗai, tunda account ɗina ne kuma ni ne na ajiye su, kuma na sa su a matsayin audience na only me, ma'ana ni ne kaɗai zan gani. Gashi nan an sa just now, amma kuma gashi nan da alamar kwaɗo a gefen shi. Hakan yana nuna cewa ni ne kaɗai zan ga hotuna na tunda ni na ɗora su. Yanzu misali, yanzu irin ka sai da wayarka haka, sannan ka siyo wata, kana son ka dawo da hotunanka, cikin sauƙi za ka shiga kan hoto haka. Idan ka buɗe hoton, za ga ga zaɓuɓɓuka nan a cikin hoton sun bayyana. Daga dama a sama za ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku daga sama ɓangaren dama, sai ka taɓa su. Kana taɓa su za ka ga inda aka rubuta save. Gashi nan an sa make profile picture.
amma daga ƙasa ga su nan zaɓuɓɓuka guda huɗu ne, amma na ƙasan ya rubuta save. To kana taɓa save ɗin nan, zai yi downloading ɗin hoton ya ajiye ma shi a cikin wayarka. Shikenan, ka dawo da hotonka, sai dai kuma ka sake duba wani shi ma ka sake sauke shi a kan wayarka. Sannan idan ka bar su a nan, babu abin da zai same su, kuma sun kasance naka ne, babu abin da zai same su, kuma ba su ci ma space a kan wayarka ba. Suna kan account ɗinka na Facebook, kuma babu ta yadda za a yi a ce account ɗinka ya ɓata, sai dai in ka yi sakaci da shi.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.